Sai in tsallako in zo Kaduna.
Au, to ai shi naga kamar kun bar shi a Kano, a Najeriya.
Eh, a Najeriya, amma kuma ya tare ya haɗa mutanen kirki masu kula da alhazai.
A can a ƙasa
A can ƙasa mai tsarki. Bai je aikin hajji ba, amma ya je. Domin menene? Ya miƙa hannu, ya miƙa jikinsa, ya ce kada a yi wa alhaji abinci wanda bai da kyau, kada kuma a kyaraci alhaji, kada a yi masa wulaƙanci. Duk ma'aikacin da iwa alhaji wulaƙanci a bakin kujerarsa. Kaga kenan ya san mutuncin mutane, ya san darajar mutane Uba Sani. Shi yasa yanzu ba gashi ba, PDP gaba ɗaya zazzagewa take, afuwajan afuwajan suke cewa sai Uba Sani, sai Uba Sani, ga suna suna ta fita.
To amma menene
Kwanaki ma aka yi zargin cewa mataimakin shugaban ƙasa ya shigo APC, kuma da yadda Allah zai shigo APC din, saboda kyautatawa irin ta Uba Sani, da girmamawa irin ta Uba Sani, da mutuntaka irin ta Uba Sani. Na tabbata
Wani abu ne ya yi wa su alhazan da haka kake jin cewar shi ma ya yi rawar a zo a gani a
Wajen abinci ya yi rawar gani, wajen gidaje ya yi rawar gani, sannan kuma kula da su. Kaga dai bai je ba, amma idansa ina kai kamar ya je ne, domin kullum tunaninsa ina Saudi Arabia, ya mutanensa suke, kuma ana haska masa a wannan A waya.
A waya.
Ina ganin irin yanayin da mutane ya ɗebi mutane waɗanda za su ringa ba shi report a shema da ya alhazai suke ciki da sauransu. Shi sa ya yi rawar gani ƙwarai da gaske. Allah ya saka masa da alheri. Dama mun faɗa, Uba Sani 2027 shikenan, saboda shi ma ina da masu ba su shawara, mutanen kirki, mutanen arziki, irin sanata na na gobe, Aminu Zaria. Allah ya saka masa da alheri.
Yana daga cikin wakilan da ya tura ne ko kuwa?
Shi ma bai je ba, amma idansa ina can, domin su ne ganin Uba Sani, su ne kuma aikin Uba Sani, su ne kuma masu ba shi shawara. Aminu Zaria sanatan gobe insha Allah. Babu makawa, da yadda Allah subhanahu wata'ala, Aminu Zaria zai ci sanatansa, Uba Sani zai ci gwamnansa 2027. Wannan babu shakka. Saboda abin da yasa, ai mutum ne mai faɗa gaskiya. Kai kana jin gaskiyar da yake faɗi akan Arewa. Yake cewa ban zaɓa kaina ba, har ni mu muke da laifi da abin da yake faruwa a Arewa. Kaga wannan dole ne ka yaba Uba Sani. Mutumin arziki ne. Yanzu ko wannan satin ba an yi taro a Kaduna ba, tunda shine uban taro. Kuma alhamdulillah, ko da dai taron ya ɗan bar baya da ƙura, wannan dama kuma haka siyasa take, haka harkar siyasa take. Amma a matsayinsa na mai masaukin baƙi ya yi ƙoƙari Uba Sani, ya yi duk inda zai yi taron ya tashi lafiya, aka fara lafiya, aka tashi lafiya. Amma gutsuri ma irin ta siyasa, dama ka san ai taro irin wannan baya rabuwa da gutsuri ma irin ta siyasa. To shi yasa ina gaya ma, Uba Sani jarumin gaske ne, mai haƙuri ne, kuma duk abin da nake faɗa mutanen Kaduna ɗaya bayan ɗaya gashi nan suna tabbata. Na ce Uba Sani ba zai ba ku kunya ba. Ni ma da nake shugaban Arewa Media Group Organization, wallahi ba zai ba ku kunya ba. Duk abin da na faɗa gaskiya ne, kuma sai kun tarar. Ba don wani abu ba, da ban zauna da shi na ji ra'ayinsa ba, ba zan iya tabbatar da garanti a kansa ba. Amma duk abin da na faɗa kan Uba Sani gashi na mutanen Kaduna suna gani. Alheri, kishin al'ummarsa, kishin jiharsa da sauransu. Kuma ka san mutanen su manoma ne, kuma ya yi abu na noma wannan Arewa tana alfahari da shi, tana tunƙaho da shi, domin ba taɓa yin wani mutum a Arewa da suka ba noma muhimmanci irinsa da shi da Excellency Umar Bago ba, ba taɓa ba wallahi. To kaga wannan sai in gode Allah, gwanaye na ba su bani kunya ba, kuma na san ba za su bani kunya.
To amma kar a ce Ka yi tuya ka mance da albasa.
Haka gwamnan Kebbi.
Duk ka gama karaɗe wasu jihohi, amma gashi jihar ka ta Kano ba a ji ka ce san barka, duk da irin ta goma shi da tallafi da aka ce gwamna wanda shi ya zamo Amiral Hajji.
Gaskiya.